ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ne ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 20 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 2 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci. Mun fara aya ta 208 a cikin Suratul Baƙara, da wannan aya tana ɗauke da darasi da dama domin ta shafi rayuwarmu kai tsaye da yanayin halin da muka samu kanmu a ciki, wanda wannan ya janyo lokacin bai iya isar mu ba, dole muka aje. A yau din insha Allah ta'ala za mu ɗora ne kan wannan aya ta 208. Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Sai ya ce,
إنه لكم عدو مبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan kira da ya ga masu imani dangane da shiga wannan addini da tsayuwa akan dokokin wannan addini, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu gaba ɗaya cewa udkhulu fi silmi kafa. Wannan musulunci wanda zai shige shi ya shiga gaba ɗaya, ya yi riko da shi riko na gaba ɗaya, da dokokinsa da tauhidinsa da shari'arsa da mu'amalarsa, duk abin da ya shafi musulunci. To menene abin da ke iya raba mu da wannan musuluncin? Wato shine tambele ko zamiya da ake iya samu mutum ya zame ta hanyar sharrin shaidan ko son zuciyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi hanyoyi na shaidan. Bi ma'ana Allah yana yawa idza qara'ta alquran ke yawa
فإذا قرأت القرآن جعل
fasta'iz billahi.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan za ka karanta alqur'ani ko sai ce me? Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe daga rahamar Allah. Wanda mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da salo iri-iri daban-daban na neman tsarin Allah daga shaidan. Idan zai shiga masallaci ma sai ya nemi tsarin Allah daga shaidan. A'udhu billahi, a'udhu billahi samil alim ko menene? A'a, akwai addu'a shiga masallaci.
Eh, wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim, farkon nake nema. A'udhu billahi al-azim, haka ne ko? Yana nan rubuce mu bakin masallaci. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim. Ashe kaga shaidan, in za a shiga ɗakin Allah ma sai an nemi tsarin Allah daga shaidan. To ina ga inda ba nan ba. Allah ta'ala ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaidan, ai turuqahu allati ya'murukum biha, hanyoyin shaidan wanda yake umartan ku da ku bi su. Akwai hanyoyin suna nan da yawa iri daban-daban wanda shaidan zai kimsa wa bawa, ya taɓa tauhidin bawa, ya taɓa mu'amalar bawa. Shaidan zai zo ya ce maka wani in dai bai maka magana ba kakkai masa magana. Kaga yana nema ya lalata mu'amalarka da shi. Ai shari'a kaza ba dole sai an bi ta ba. Shi musulunci cewa aka yi kayi abin da za ka iya. Wanda yake faɗin haka inda zai kawo aya mu ga wannan ayar ya taimaka mana, ka yi abin da za ka iya. Ana ganewa? Idan mutum ya fake da wannan zai kare ma bai yi musuluncin ba. Ma'anar magana shine ka yi abin da ka ga dama, shine ma'anar maganar su. Ka yi abin da ka ga dama, ka bar abin da baka ga daman yi ba. To wannan shine ma'anar magana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada ku bi hanyoyi na shaidan. Fa inna ma ya'murukum bisu'i wal fashai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shaidan yana umarta ku ne da dukkan mummuna, duk abin da yake da muni a duniyar ku da lahira ku shine umarnin shaidan. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i, da alfasha, kowace irin alfasha, alfasha ta magana. Kaga mace tana kunduma ma ɗanta ashar dan kaza kazanka. Akwai wadda za ta dubi uban yaro yana zaune ta ce za ta ci uban shi. Wato ina faɗin kalmar ne da suke faɗi, yadda ka san ɗiyar maguzawa. Ana ganewa? Alfasha, mutum ya yi ta alfasha yana zage-zage, ka ji mutum yana zagi, musamman ka je inda mutanenmu ke zama, taro ne na leburori, wane kaza kaza zan kaza kazan uwarka. Ana ganewa? Alfasha iri-iri. Shi yana ga yayi zagi, magana ta wuce. Inda ta wuce da sauƙi, ba ta wuce ba, mala'iku sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba wata kalma da bawa zai furta face ga wannan kalma akwai masu rubutu, raqib da atid. Ana ganewa? Mai rubutun nan zai rubuta abin da mutum ya faɗa, sai ranar tashin alkiyama a zo mashi da wannan magana. Waye zai so a filin alkiyama a zo da ashariya wadda ya yi buhu buhu? Wa yake son haka? Akwai alfasha ta magana, akwai alfasha ta aiki, duk wani abin da ya shafi nau'in fasikanci daban-daban. Akwai alfasha hatta na ganin idanu. Duk wani nau'i na alfasha asalinsa yana zuwa ne daga wa? Daga shaidan. Innama ya'murukum bisu'i, shaidan yana umartar ku da mummuna, wal fahsha'i, yana umartar ku da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kaga wani wurin da shaidan yake cin nasara, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗi maganganu game da Allah wanda ba ku da sani a kai. Ai Allah yana jin kunyarwa iyaye. Iko sai Allah. Wai idan yaro zai mutu sai Allah ya bari iyayen sun tashi a wurin, saboda Allah yana jin kunyar iyaye su zauna a wurin lokacin yaron ya cika ka gani tuni zai wuce lahira. Amma wai Allah yana jin kunyar iyaye sai sun tashi zai ɗaurai. A ina ya faɗa haka? Ko ba haka ba? Ya kamata wanda ya faɗa haka ya kawo wajen da ya gani. Eh? Wai Allah yana kunya iyaye. Maganganu za ka ji Bahaushe yana faɗi, wasu ba na iya kawo su saboda muninsu.
Ba daidai ba ne. Kuma ana jingina su ne da Allah, tunda an ce Allah na jin kunyarwa iyaye. To dole wannan maganan ko dai Allah ya faɗe ta, ko annabi ya faɗe ta, ko kai mai magana ƙarya kake. Ina jin ba a gane ba. In sake maimaitawa. Ko dai Allah ya faɗa ya ce ina jin kunyar iyaye, akwai aya kenan, ko hadithul qudusi, ko ba haka ba? Ko kuma annabi ya ce Allah yana jin kunyar iyaye, kenan akwai hadisi da ya inganta kan haka. Ko ya zama kai da ka faɗa ƙarya kake wa Allah, bai ce haka ba. Alƙaulu ne alallahi bila ilm, magana ce game da Allah ba da ilimi ba. Ai kaga annabi sallallahu alaihi ya ce Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannayensa biyu ya roƙe shi ya sauke su bai bashi komi ba. Ba mu karanta da ku ba? To kaga wannan ai Allah ya ce. Idan ka ce haka sai a ce eh, annabi ya ce Allah ya ce, shi kuma annabi wa ma yantiqu anil hawa, ko ba haka ba? Amma kai da ka shato taka ka faɗa, a ina ka ganta? To irin wannan maganganun suna nan da yawa. Baƙonka annabinka, eh, ko ba haka ba? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lam. Ba dai mai iya naɗa annabi. Annabtaka naɗi ne daga Allah. Duk wanda ka gaina annabtaka Allah ya naɗa shi. To shi wannan da ka naɗa baƙonka annabinka, wa Allah ya naɗa shi? To ina aya? Ko ba haka ba? Ko kai ka naɗa shi, kai ma yanzu kana da muƙamin iya naɗa annabi. Kai ƙwarai kuwa, baƙonka. To kaga wannan kalma ka tobara ce. Idan za mu yi ta kawo su sai dai ma mu ɓata lokaci, suna da yawa. Allah ta'ala ya ce shaidan yana duk umarnin shaidan ne, yana umarni da mummuna da alfasha. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku faɗi magana game da Allah wanda ba ku da ilimi akai. Shi yasa ko kalma za ka faɗa, man samata naja, wanda ya shiru ya kuɓuta. Eh, ka ja bakinka ka shiru, baka faɗa ba bare a rubuta. Ranar lahira a zo da takardar ka fara fat ba rubutu, ya fi a zo da ita cike da maganganun wofi marasa amfani. Muna fahimta jama'a? Ya fi. Maganganun suna nan da yawa. Shaidan, Allah ta'ala ya mana tsari daga sharrinsa. A wata aya a cikin suratu Fatir aya ta 6 Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
To shi shaidan yana da ƙungiya. ‘Ya'yan ƙungiyar shaidan, shaidan yakan yi kirari ya gayyace su, ya ba su goron gayyata. Ya ku ‘ya'yan ƙungiyata, a zo a saba wa Allah. Ana ganewa? Kai wane e je ka yi kaza na sabo, wane je ka yi kaza, kai je ka yi bokanci, kai je ka ya raba wa kowa aiki. Gaba ɗaya kuma ya zo ya tara sai ya ce to yau an gama, da safe sai mu ɗora. Inna ma ya da'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Yana kiran 'yan ƙungiyar ne dan su taya shi zama a wuta, dan su zama 'yan wuta tare, domin shi ya tabbatar shi ɗan wuta ne. To kada ya zauna shi kaɗai, yana kiran 'ya'yan ƙungiyar, domin zaman shaidan a wuta abu ne wanda Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Allah ta'ala yake cewa wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي.
Sai ya ce Sai ya ce Shikenan. Mu je.
إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko mana hoton abin da zai faru a cikin wutan jahannama ko a cikin wuta wanda shaidan zai yi hutuba. Wannan huɗuba Allah ka saka da mujita. Allah ka tsare mu da jin wannan mummunan huɗuba. ‘Yan wuta za a taru ana zargin juna. Wane kai ne ka ce mu je gidan mata, kai ma kai ka ce mu je gidan giya, kai ba kai ka ce mu je gidan ƙwallo ba. Kowa yana zargin kowa, shine dalilin zuwan mu nan. Ana ganewa? Dalilin da yasa aka zo nan wurin to zargin juna ne. Kowa yana zargin kowa. Sai a ce kai duk gaba ɗaya ku bari, sharrin shaidan ne, shaidan ne, shaidan ne, ina yake? Sai a je wajen shi. Idan aka zo gaban shaidan aka taru, to nan ne zai fara huɗu ba. Shaidan zai ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq. Allah ya yi muku alkawari na gaskiya ta hanyar annabawa da manzanni. Haka ne ko ba haka ba? Ga alkur'ani ga sunna. Allah ya yi muku alkawari, alkawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni ma sai na kara muku da irin nawa alkawarin nima. Eh, ni ma na zo ne muku nawa irin na rudani. Fa akhlaftukum, amma ni nawa bulaci ba mai ɗorewa ba ne, sai na saba muku. Eh, kuma sannan wa ma kana liya alaikum min sultani. A lokacin da na kira ku zuwa saɓon Allah ban da wata hujja, ban da wani ƙarfi, ban isa in sa ka dole ba. A lokacin da na sa ka saɓo ban isa in sa ka dole ba, daɗin baki ne maka. Wa ma kana liya alaikum min sultanin illa an da'autukum, kiran ku kawai na ba hujja, sai kuka karɓa mani. Kawai sai kowa ya karɓa, aka shiga ana ta fati, ana buge-buge, ana rawa, ana jin daɗi, ana saɓawa Allah. Fastajabtum li. Sai yake cewa fala talumuni wa lumu anfusakum. A yau kada wanda ya zarge ni ya zargi kansa. A lokacin da kake sabo ma ka ganni, ni na zo na ja ka dole zuwa gidan giya, na ja ka dole zuwa saban Allah, ka ga baka ganni ba. To ya aka kake zargi na yau? Fala talumuni wa lumu anfusakum. Kowa ya je ya zargi kansa, lalacewar ka ce ta sa ka bi ni. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. A yau ba na iya kwatar ku, ban iya ceton ku a gaban Allah, ku ma ba ku iya ceto na. A nan za mu dawwama. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Biyayya da kuka yi mana a duniya yau na muku tawaye. Allah ya ce ku yi gabas, na ce ku yi yamma. To ni da na ce ku yi yamman nan dama ba hujja, ya rage naku. Ko kuka ga dama kuka bi ni. Ana ganewa? Don haka azzalimai a yau kowa zai je ya ci gaba da shan azaba mai raɗaɗi, a ɗora daga inda aka tsaya. Wannan ita ce huɗubar shaidan da Allah ya ɗauko mana hoton huɗubar ya nuna mana. Wai duka wannan Allah yana tausayin mu ne kada mu shiga wuta. Tun da gashi ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaidan yana gayyatar jama'a sane saboda su shiga wuta tare su taya shi zama. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mutum wa hadainahu najdaini. Haka Allah ya ce.
وهديناه النجدين.
Allah ta'ala ya ce mutum mun nuna masa hanya biyu, hanyoyi guda biyu. Eh, to kaji akwai inda Allah ta'ala yake cewa in ma shakira sai ce me? Wa in ma kafur.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ta'ala ya ce dangane da hanyar Allah, dangane da mutum, inna hadainahu sabila. Allah ya ce mun nuna mutum hanya farakar. Mun aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad, Annabi Muhammad zuwa ga al'umma. Annabi ya ce babu wani alkhairi face sai da na nuna muku shi, ba wani sharri sai da na tsawata muku. Menene alkhairin? Hanyar Allah. Allah ta'ala ce inna hadainahu sabila. Shi mutum mun ɗora shi akan hanya, mun nuna mashi inda in ya hau ba inda zai sauka sai aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce in ma shakiran wa in ma kafura. Ko dai ya gode wa Allah, ba wai da baki ya ce ya gode ba, a'a, a aikace ya gode wa Allah, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi ya tafi aljanna.
Wa in ma kafura. Ko ya wa Allah tawaye, ko ya gode wa Allah ya bi dokokinsa ya tsira a duniya ya tsira a lahira, ko ya yi wa Allah tawaye ya samu matsala a duniya kuma ya same ta a lahira. Ashe kaga ba abin da mutum zai gaya wa Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaiɗan yana kiran jama'a sane dan su taya shi zama a wuta. Faɗin Allah ta'ala da ya ce innahu lakum aduwwun mubin. Shaiɗan ɗan adawa ne, maƙiyinku ne, zahirul adawa. Ƙiyayya shaiɗan gare ka a fili take, aw muzhirul laha. Shaiɗan yana bayyana maka ƙiyayya, ya gwada maka baya ƙaunan babanka Annabi Adam. Dalilin ma da yasa ya butulce wa Ubangiji saboda daraja da Allah ya ba Annabi Adam, ya kasa ɗauka, hasada ta kama shi. To duk wanda baya son babanka, ta ina ne yake son ka? Eh, ai kaga akwai matsala. Don haka Allah ta'ala yake nuna mana cewa innahu lakum aduwwun mubin, ay muzhirul adawa, yana bayyana adawa. Allah ta'ala ce ai bima akhbarnakum bihi fi amri abikum Adam, dangane da labarin da muka baku na babanku Annabi Adam, bai wadda Allah ya masa ta ni'ima da jin daɗi, shaidan bai ƙyale shi ba sai da ya fitar da shi a cikin wannan ni'ima. Domin dama mecece hasada? Tamanni zawali ni'matil ghairi, ka riƙa fatan ni'imar da wane yake ciki ta gushe. Wane Allah ya bashi wani ofis a gwamnati, sai kana fatar ina ma da a kore shi a aiki, ina ma da ya samu matsala ya bar wannan wurin. Wannan shine hasada. Allah ya bashi shago ko sana'a, sai kana fatar ina ma da ya karye. Wane Allah ya bashi lafiya, kana fatar ina ma da lafiyar ta gushe. Wane Allah ya bashi ɗaukaka, sai kana fatar ina ma da ɗaukakar ta gushe, ya dawo baya da daraja, kuma da Allah ya bashi daraja. Wani Allah ya bashi mulki, kana fatar Allah ya sa mulkin ya gushe. Wannan shi ake kira hasada. Eh, fatar ni'imar da Allah ya yi ma wane ta gushe, ko da kai ba za ta dawo gare ka ba, a dai zama ɗaya. Ka san akwai wanda shi baya neman abu da yawa, ka dai rasa, ko da shi ba zai samu ba, ka dai rasa. Yawwa, yadda yake zaune kai ma ka zauna haka. Akwai mutane da dama 'yan zaman kashe wando, 'yan zaman layi, ba aikin yi, to nema suke wanda ma yake da aiki ya dawo ya zauna. Eh, su ne wanda ba su da aiki sai sa ido. Annabi ya yi maganganu a kansu, masu zaman kan titi, idan sun ga wani da mota su ce duniya wai rakiya muka zo. Wannan faɗa ne da Allah da kuma hasada. Ina ruwanka da motar wane? Ina ruwanka da gidan wane? Ina ruwanka da arzikin wane? Ce wai kai rakiya ka zo duniya, ba rakiya ka zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kana so ka gode wa Allah, fanzur ila man huwa asfala minka, ka kallo na ƙasa da kai. Wani ma bai da lafiya, wani ma bai da hannu, wani bai da kafafuwa, wani baya da idanu, wani baya da kunne. Matsaloli ga sunan al'umma na kai ko duk kana da su. Sai annabi ya ce kallo na ƙasa da kai shine yafi kusa da ka gode wa Allah. Wala tanzur ila man huwa a'la mink, kar ka kalli na sama da kai, wannan shi yafi kusa da ka kafirce wa Allah, ya zama baka gode wa Allah ba abin da ya maka. So nawa mutum yake zuwa ya sai numfashi ₦5,000, ko awa ɗaya ne ko minti nawa ne a sa mai abin numfashi ko? Ina ga kuɗi ake biya yi. Dubu nawa? 2,000 awa ɗaya. To idan za mu biya Allah aka yi lissafi da 'yan kuɗaɗenmu, ya ciko zai biyo? Me ake cewa? Ciko zai biyo gyartai. Kuma na Allah ba wahala, wancan cikin wahala ne a 2,000 kuma ga wahala. Amma na Allah fa, kana shakar iska na Allah kyauta. Kai, dole mu gode wa Allah jama'a. Wannan iska da muke shaka, kuma sai Allah ya sa iskan, ya sa mana na'urar da iskan baya shiga da yawa, daidai wa daida, daidai buƙata. Idan ma hancin ya toshe baya shigowa, an san ba lafiya, sai a je a nemi magani. Allah fa ya mana wannan. Eh? Allah ya mana wannan. In ka koma kunne haka ne, in ka koma gani haka ne. Yaya? Amma ka ga bawa yana wa Allah tawaye, wai ya zo duniya rakiya dan ya ga motar wani. Da Allah zai baka wannan motar a lokacin da kake wannan magana, kana cikin motar, in wani ya zo wucewa cikin wata kuma, za ka ce kai rakiya muka zo duniya, ga waɗanda suka zo duniya. Ba za ka gode wa Allah ba, haka za ka yi ta yi. Eh, Gara ka gode wa Allah da matsayin da ka samu kanka, kawai ka zauna lafiya, ka gode wa Allah, ka ci gaba da rayuwarka. In wani abu ya zo cikin falala Allah, alhamdulillah, ya Allah mun gode maka abin da kai mana, muna roƙonka ka ƙara mana cikin falalarka. Bawa ya zauna lafiya, shikenan bawa ya zauna lafiya. To shi wannan shaidan abin da ya halakar da shi shine hassada ga babanmu annabi Adam. Wanda wannan annabi Adam alaihi salatu wasalam yana cikin aljanna da matarsa. Da gaba ɗaya aljanna za a haife mu, wannan tafsirin ma mu huta da shi. An gane ai, tahajjud da tarawihi duk mu huta, azumin nan da duk mu huta da shi, sallar farilla komi mun huta. To amma yanzu ga ma a duniya, Allah ta'ala ce na kawo ka nan duniya ne dan ka sha wuya, dan ka yi aiki, ka tashi tsaye. Shedan ba, Allah ta'ala ya tsare mu da shi. To kaji haka yake bayyana adawa ga annabi Adam da kuma duk wanda ya samu na 'ya'yansa, wanda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratun Nisa yake cewa in yad'una illa shaytanan marida.
يدعون إلا شيطانا مريدا.
Sai ya ce
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Me alkawarin da ya yi?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidhi shaytana
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana magana akan mutumin da yake saba masa yana shirka da shi. Allah ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa shaytanan marida. Wato shaidan suke kira, shaidan mai taurin kai. Allah ya kira shi mai tsaurin kai. Sai Allah ya ce shaidan la'anahu Allah. Allah ya ce la'anahu Allah. Allah ya kore shi, Allah ya tsine masa, ya kore shi daga cikin rahamarsa, ya kore daga aljanna, korarre ne. Wa qala, shaidan ya ce wa Allah, ni dai ka kora ko, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Ni din da ka kora sai na yaga kaso mai yawa, sai na halakar da kaso mai yawa daga cikin bayinka, kaso mai tsoka. Ya ce wallahi ya Allah ina rantsuwa da kai, wala udillannahum, ya Allah waɗannan bayi naka sai na ɓatar da su, wala udillannahum, sai na ɓatar da su, wala umanniyannahum. Shaiɗan ya ce wallahi sai na sanya musu buri. Buri, kaga mutum ya kai shekara 60 kabari buɗe, amma yana neman kujerar shugaban ƙasa ko kujerar gwamna ko kujerar sanata, madadin ya koma masallaci ya roƙi Allah gafara. Wala umanniyannahum, buri. Mutum ya yi mataimakin shugaban ƙasa ya ta neman shugaban ƙasa, mutum ya yi mataimakin gwamna ya ta neman gwamna, mutum ya yi reps ya ta neman sanata, mutum ya yi kaza ya ta neman kaza. Ɗan kasuwa yana shagon haya, ce duk da Allah ya ban shago buƙata ta ta biya. Da zaran Allah ya bashi shago sai kaga ya fi kowa nacin neman ƙarin shago, wai ya samu wanda zai ba da haya. Kaga ina kasuwa a ɗaya ina ba da haya ɗaya, ko ba haka ba? Buri. Mutum yana tunanin Allah ya bashi marsandi, da ya hau marsandi sai ya ɗauki idan sai ya ƙara kafawa a gaba, da ya hau waccan da ya kafa sai ya ƙara kafawa a gaba. Wala umanniyannahum. At-tamanni, yawan buri. Kaga buri, kaga buri. Idan mutum bai takaita wa kansa buri ba sai buri ya halakar da shi. Wala amurannahum, Fala yubattikunna adhanal an'ami. Shaidan ya ce wa Allah, wallahi abinda baka so ya Allah sai na sa sun yi, sai na sa su suna yankan kunnuwan dabbobi. Mutum ya dubi saniya ya tsaga mata kunne biyu, wai ya yi shaida don ya gane ta. Kai ma ka tsaga kunnenka biyu don a gane ka a gidanku, ko ba haka ba? Kana da jini tana da jini, kana da nama tana da nama. Kaga mutum ya duba kunnen tunkiya ya raba shi biyu, wai shaida ne. Kai ma da za a cire rabin kunnenka da an maka shaida. Da mun tashi misali mu ce mai rabin kunnen nan, ko ba haka ba? Ba za a fi saurin gane ka ba. Amma saboda zalunci, ka karanta wani ɗan ƙaramin littafi ne, hatta na turancin yana da shi, Animals Right in Islam. Animals Right in Islam, da yaran na ko bai. Animals Right in Islam, haƙƙin dabbobi a musulunci. Idan ka karanta wannan za ga yadda musulunci da ya kare haƙƙin dabba haka, a ce kuma bai kare haƙƙin mutum ba, wannan yaudara ce. Haƙƙin dabbobi a musulunci sunan littafi ne. Allah shiga bata malam, a yi haƙuri na faɗi da yaranku. Mutum ya duba kunnen dabba yanka biyu, wannan alƙawarin shaiɗan ne kake cika masa. Ya yi wa Allah alƙawari, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami. Sai ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Wallahi sai na umarce su suna canja halitta Allah. Mutum Allah ya yi shi mace ya je injin a maida shi namiji, Allah ya yi shi namiji ya je inji a maida shi mace. Ba a fara yi ba. Alkawarin shaidan ya me? Ya ce wallahi sai na umarce su sun canja halitta Allah. Mutum Allah ya yi shi baki wulik ya koma fari fat. Shi ya Allah zai yi shi baki? Ya Allah zai yi shi baki? Ba haka suka yi da Allah ba. Dama ce ta bashi da Allah ya yi shi alade yana kwanciya a kwata yana cin kashi a bola, da zai burin da ma Allah ya yi shi bakin mutum nan ya fi aladen. Ko ba haka ba? To amma ina da Allah ya yi ka baki din sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a wurin Allah ba fari ba ne, ba baki ba ne, ba ja ba ne, atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Da aka ce ma wani baki ya kai dan baƙar baiwa a gaban annabi aka yi wannan, ya ce ya kai wane innaka mar'un fika jahiliya. Annabi ya dubi wanda ya magana ya ce wane wallahi kai ba ƙaramin jahili ba ne, har yanzu jahili ne kai, baka warke daga jahiliya da aka baro ba. A wannan addini la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa. Ba fifiko ga baki akan fari ko balarabe akan wanda ba balarabe ba sai da tsoron Allah. Da yadda ake gane ku da tsoron Allah ne ba da kala ba ne. Allah ya ce dinni ne ku kala daban-daban. Har ma Allah ta'ala yake cewa kala kuma aya ce, waqtilafu alsinatikum, sai ce wa alwanikum. Allah ya ce sabawan harshen ku, da ka ji bacani sai yana magana kai ka san Allah Allah ne. Yadda yake magana kamar zai zubar da kaki, kamar zai zubar da majina, amma magana yake kuma sako yake isarwa. Kai sai kai dariya, Allah ne yayi yaran. To kaji bacani sai kai ma in kana naka kana bashi dariya. Allah ya ce ni ne harshen ku daban-daban don Allah ya gwada gwanintarsa kuma ya gwada gwaninta. A zo a yi magana kana gurin kuma baka ji abin da kace ba, kuma shi mutum ne kai mutum ne, ya yi magana baka ji ba. Akwai wanda zai zauna nan har ya tashi kalma ɗaya ba zai ji ba cikin abin da nake faɗi, saboda bai jin yaran. Allah ya ce da launin ku, da na yi ku fari, na yi ku baƙi, baƙi ɗan Kenya, ka san wannan shine baƙin baƙi, ko ba gaba? Yawa ka ga mutum baƙi yana sheƙi, wallahi wannan ƙwarewa ce ta Ubangiji. Allah ya gwada ƙwarewa ne. A baƙin ma yayi baƙin baƙi. Idan ka ga baƙi irin ɗan Somaliya, baƙi ɗan abin nan Ethiopia, za ka ga baƙin fata ne amma nashi to dai da ɗan fari-fari fiye da irin namu. Larabawa Allah ya su jajaye, Turawa Allah ya su farare, su ma kala-kala ne. Allah ya ce duk wannan yayi ne don ya gwada mana isa, don ya gwada mana iyawarsa da ƙwarewarsa, kuma lallai mun shaida Allah ya iya kuma ya ƙware, ya iya kuma ya ƙware. Amma shaidan ya yi alƙawari ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Da sannu sai mutum ya je ya yi bleaching, sai na sa shi ya yi haka.
Ana ganewa? Sai mutum ya yi burin ya koma mace, mace ta yi burin ta koma namiji. Ga mace ta je tana training ta mummurɗe ta koma kamar namiji, ba abin sha'awa a jikinta. Ato, ai Allah cewa ai mace lagwai-lagwai take, ko ba gaba nassin Qur'ani. Wadda ta mummurɗe ta zama kai ta wannan kuma ai kaga ta abin nan ta tafi. Ato. Ai shine ka tsaya a halittar da Allah ya maka. To kaji Allah ta'ala ya ce wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillah, wanda ya riki shaydan aboki masoyi ya bar Allah, faqad khasira khusranan mubina, wannan ya taɓe taɓewa mai girma. Allah ya tsare mu daga taɓewa. So don haka shaidan bala'i ne. Babban malamin tafsirin Alqur'ani Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa, ya ce ya ƙulu ta'ala amiran ibadahul mu'minina bihi, Allah yana gaya wa bayinsa muminai da suka yi imani da shi, almusaddiqina bi rasulihi, wanda suka gaskata manzansa, an ya akhudhu bi jami'i ural Islami, su riƙe musuluncin nan gaba ɗaya, wa shara'ihi, su riƙe shari'arsa, wal amali bi jami'i awamirihi, su yi aiki da dukkan umarnin da musulunci ya zo da shi. Da kaji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ɗayan biyu, ko dai umarni ko kuma hani. To duk wannan umarni a yi riko da shi, wa tarku jami'i zawajirihi mastata'u min zalika, duk wani hani da Allah ya yi mutane su bashi iya iyawarsu. Idan aka ce iya iyawarka, ba ana nufin yadda ka ga dama ba. Gudun zomo bakin kare. Duk zoman da ka ga kare ya kama shi, to ka je ka tambayi yadda aka yi. In dai ba bacci yake ba, to karen na ya ji jiki. Eh, sai da aka kai aka komo kafin ya damƙe shi. To wannan shine mastadatu, iya iyawarku kenan. Ka yi iyayenka, ba ka da wani ƙoƙarin da za ka ƙara, shine mastadatu. Abdullahi dan Abbas da ya ce udkhulu fi silmi, wannan shine al-islam, mun ji a baya, wato kafatan jami'an, ya'ani mu'mini ahlul kitab. Abdullahi dan Abbas ya ce ana nufin muminan Ahlul kitabi. Akwai abin mamaki a ce Kirista bai shiga musulunci ba, domin musulunci update ne na abin da yake yi. Ana ganewa, ƙari ne aka samu. Har ma Allah ta'ala ya ce shi wannan manzo da ya zo mana ya zo da shari'a da take da sauƙi akan ta da. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الذي يجدونه مكتوبا.
النبي النبي الأمية.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يتبعون
الذي يجدونه مكتوبا عندهم.
يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالفحشاء.
يأمرهم بالمعروف.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الخبائث.
المنكر. ويحل لهم الطيبات، ويحل لهم الطيبات.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات.
ويحرم عليهم الخبائث.
ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم.
Barakallahu fik. Idan muka ɗauki wannan aya, Allah ta'ala ya yabi waɗanda suka zo suka bi Annabi Muhammad. Ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyya, waɗanda suke bin manzo kuma annabi, al'ummiya, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, wanda sun sami sunan Annabi Muhammad a rubuce a cikin littafin Attaura, wanda Allah ta'ala ya ce ya amurhum bil ma'ruf, idan manzon ya zo yana umartar su da kyakkyawan aiki, wayan hahum anil munkari, yana hana su daga mummuna, wa yada'u anhum ithrahum, ko yawa yana halatta musu daddada, yana haramta musu mummuna, sannan yana ɗauke musu wasu nauyace-nauyace.
Abubuwan da an hana yi a addininsu sai ka ji mu an ce a yi. Ana ganewa? An yi sauƙi a yi. Shi yasa Najashi kiristan gaskiya, sarkin Habasha Najashi kiristan gaskiya, da aka karanta mai kissa, wani yanki na kissar Maryam maman Annabi Isa alaihi salam daga cikin Alƙur'ani, kawai sai ya fashe da kuka. Da shi da kwamandojinsa 'yan majalisa ba wanda bai zub da hawaye ba. Ya ce wannan magana da ka kawo, da ita wannan magana da abin da Annabi Isa ya zo mana da shi, la ya min mishkatin wahida, asalinsu guda ɗaya ne, sos ɗin ɗaya ne, daga wuri ɗaya suke. To wancan kirista da ya ba da shaida cewa wannan daga wuri ɗaya suke, kai kuma yau baka ma saurara ba, kawai ka gina ne akan rumo, musulmai kaza ne, shikenan haka kawai suke. Ba shine ba? Wani in ka tambaye shi me ka sani game da musulunci, ko kalma ɗaya ba zai gama ba, abin da ya sani sai sharri kawai da aka yi mana, bai san komai ba. Don haka kamata ya a ce ahalul kitabi su riga mu musulunta, domin suna da masaniya fiye da mu, suna da wata idea da mu ba mu da ita, su ya kamata su riga mu. To amma ina, hasada ba za ta bari ba, ƙiyayya. To shine anan Abdullahi dan Abbas yake cewa ana magana ne akan muminan ahlul kitabi, fa innahum kanu ma'al imani billahi, kasancewar sun yi imani da Allah, mustamsikina bi ba'di umuri taurati. To kuma gashi sun yi imani da Allah, sun yadda da Annabi Muhammad, amma duk da haka kuma suna karanta at-taura wa shara'i da sauran shari'o'in baya allati unzilat fihim, wanda aka sauka musu. Misali, wata rana Umar dan Khattabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi da wani abu yana karatu, ya tambaye shi ya ce menene wannan kake karantawa? Ya ce wasu fallaye ne daga attaura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙwace waɗannan fallayen, ya nuna ɓacin ransa, ya ce laukana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Wanda ya zo da attauran ma Annabi Musa dan uwana ne, inda yana da rai shi ma ba abin da zai yi face ya aje attaura ya bi ni, domin wannan alƙur'anin ya wadatar da kai wani littafi. Ana ganewa ai. Ashe kaga da ya kamata su bi me tsarin da suka zo suka samu ainihin al'ummar musulmi a kai. Allah ta'ala yake cewa udkhulu fi silmi kafa, ai ku shiga cikin shari'o'i na addinin Annabi Muhammad. Kar ya zama kana musulunci kana kiristanci kiristanci, kana musulunci kana yahudanci yahudanci. Wala tad'u min ha shay'an, kar ku bar komi daga shari'ar manzon Allah. Wa hasbukumul imana bit tawrati wa ma fiha, ya ishe ku imani da at-taura, ku rabu da ita, ku rabu da ita, ku kama alqur'ani. Allah ta'ala da ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, ai i'malu da'a, ku aikata biyayya ga Allah, washtanibu ma ya'murukum bihi shaytan, ku nisanci abin da shaytan yake umartan ku da shi. To sai Allah ta'ala ya ce a aya ta gaba, fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum bayyinatu.
زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ce fa in zalaltum, idan kuka karkace, idan kuka goce daga daidai, kuna kan daidai sai kuka goce ko kuka karkace, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan gaskiya ta zo wa mutum. Akwai bambanci tsakanin wanda bai gane gaskiya ba da wanda ya gane gaskiya. Ana ganewa? Mafi yawan waɗanda suke cikin ƙungiyoyin ɓata a yau, kamar irin Shi'a da sauransu, shugabanninsu sun san gaskiya, amma mabiyan 'yan abiyar rima ne kawai a shakidi, ba su ma san wainar da ake toyawa ba, kawai suna bi ne kawai. In ka aje mutum ka tambaye sai ga bai san komi ba, bai san abin da ake yi ba. Allah ta'ala ya ce fa in zalaltum, idan kuka goce kuka kauce daga gaskiya, min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan gaskiya ta zo muku. Allah ta'ala ya ce fa'alamu, ku sani anna Allah azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Allah ta'ala babu yadda za a yi bawa a ce ya gagari Allah, bai yiwa, ta lalace. Ba dai muna sheƙe a yamma ba, ba muna yadda muka ga dama ba. Allah ta'ala ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.
سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Sai ya ce
وأملي لهم إن كيدي متين.
can gaba. Allah ta'ala ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu. Za mu yi musu talala mai kamar sake ta inda ba su sani ba. Talala mai kamar mai sake. Istidraji. Mutum ya yi ta saɓan Allah kuma yana ci gaba da samun kuɗi. Ana ganewa? Ba abin da ya canja a rayuwar shi, yana lafiya. Ga saɓan Allah ga lafiya, ga saɓan Allah ga kuɗi, ga saɓan Allah ga business, komai yana tafiya. Ashe talala Allah yake masa. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam. Allah ya ce wa umli lahum. Allah ya ce jinkiri nake musu. Inna kaidi matin. Kamuna mai tsananin ƙarfi ne. Malam, ƙasan nan mun daɗe muna tsula tsiya, mun daɗe muna yin abubuwan da muka ga dama, da yanzu Allah ya waiwayo gare mu, aiko muna ji a jikinmu. Idan za ka wani gari sai ka yi tunani sau biyu, ko ba haka ba? Wani gari za ka, idan da za a koma a karanto maka irin tsiyar da muke tsulawa, wanda yake guru da laya yana yi, Allah yana kallon shi, yana wa Allah shirka. Yanzu wannan dan tsumman wai shine kishiya Allah, kuma sai Allah ya ƙyale mu. Eh, mai dambe yana yi, ana sallah yana dambe, har mawaƙi ya ce ne idan sallah za ka yi kai sallah, in damba za ka yi kai damba, amma ba su haɗuwa. Ko ba ka ba? In sallah za ka yi kai sallah, in dambe za ka yi to fa shi sai da shirka. Da haka ka aje sallah ka yi damban. Ana gane? Eh, mutum zai ce wa ɗan uwansa mutum haka, mutum ya gaya wa ɗan uwansa mutum haka. An daɗe ana ɓarna a ƙasar nan. Duk wannan bala'o'i da ka gani a jihar Borno da jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto da sauran jihohi irin su jihar Kaduna, irin su jihar Niger, da ma inda baka zato da inda baka tsammani, duk ba abin yana tafiya ba. Wannan sakamakon laifin da muke wa Allah ne a baya. To kuma tsiyar da ake tsulawa yanzu, ita kuma nan gaba in ta kawo nata sakamakon, to kuma ya fi wannan bala'i. Shine aikin malamai su riƙa yin wa'azi a rage ɓanna a samu sauƙi. Ana ganewa? Duk waɗanda Allah ya azurta su da malamai suna hana su, waɗannan Allah ya musu gata. Idan da Allah baya son al'umma da alkhairi sai ya zan ba su da malamai. Yanzu ka dubi ƙasashen Afirka wanda ba Najeriya ba, da ba su da yawan malamai irin na Najeriya, da yawan wa'azi irin na Najeriya, barna ta fi yawa a ƙasashen. Abin ma da ba musulmai ne, amma abin da baka ɗauka ɗan adam ma zai yi shi ba sai ga yanayi. Mu kiyaye Ubangiji. Allah ta'ala yake cewa idan gaskiya ta zo bayan kun goce, wato idan kuka goce kuka bar hanyar Allah bayan gaskiya ta zo, mutum ya goce ya ƙi bin hanya bayan ga gaskiya ta bayyana, Allah ya ce to ka sani Allah ta'ala mabuwayi ne, Allah ta'ala mai hikima ne. Imamul Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil yake cewa faɗin Allah fa in zalaltum ai anid dukhuli fi silmi, idan kuka kasa shiga musulunci min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan gaskiya ta bayyana gare ku, bayan gaskiya ta zo muku, ai al-ayatu zahira ala anna ma du'itum ila dukhuli fihi huwa al-haq. Ana magana da Kirista, ana magana da Yahudu, ana magana da 'yan addinin gaskiya. Idan kuka kasa shiga musulunci bayan dalilai sun bayyana akan cewa musuluncin nan da ake kiran ku ku shiga shine daidai. Ana ganewa ai. Idan aka zauna da kai aka comparative religion, ka kawo a kawo, aka yi debate, aka kada kai, gaskiya ta bayyana, ka ƙi shiga musulunci, to da kai ake wannan magana. Fa in zalaltum, idan kuka goce kuka kasa shiga musulunci bayan gaskiya ta zo muku, ku sani ba za ku gagari Allah ba. Yanzu akwai fasto da za a yi muƙabala da shi a kada shi, yana shiga musulunci sai mabiyansa masu shiga. Ana ganewa? Da ya shiga za su shiga. Akwai garin da a kuɗin nan ne fasto ya musulunta, coci nashi ne ce daga ya mai da cocinsa masallaci, don haka shi kadai zai yi sallah, daga sallar gaba shi zai fara yin sallah, coci ya koma masallaci. Sallar gaba sai ga duka mutanen da suke zuwa ana coci da su sun zo sallah, duk gaba ɗaya sun musulunta.
Ana ganewa ai. Ashe kaga al'umma tana kan addinin jagoranta, ko ba haka ba? Tunda shi ne shugaba, ya musulunta, ya ba da cocinsa zuwa ga musulunci fi sabilillah, to mabiyan ma sun ce su ma da su za a yi. Idan da ya ce ƙarya ake yi, yaya? Eh? Za su bi shi a haka. Ya ɓace, ya ɓatar, ya ɓace kuma ya ɓatar. To shi ne aka ce bayan gaskiya ta bayyana gare ku cewa musuluncin nan da ake kira ku zo ku shige shi shine gaskiya, fa'alamu anna Allah azizun Hakim. Ku sani Allah mabuwayi ne, ghalibun, Allah marinjayi ne, la ya ajizuhu alintikam, ramuwar gayya bata gagari Allah ba. Ana ganewa ai. Idan tura wannan da suke tsokanan addinin Allah, idan Allah ya sako musu wata irin iska, ba sa baka tausayi? Idan Allah ya sako musu ambaliyar ruwa, ba tausayi suke baka ba? Eh, kaga katafila tana tafiya saman ruwa, kai ka san wannan al'amarin daga Allah. Kaga mota, kaga jirgin sama ruwa na tafiya da shi, kai ka san wannan daga wane ne? Daga Allah ne. Yanzu ƙasashen Turai suna yin gidajen ƙasa na emergency, gidajen ƙasa na emergency. Ana ganewa? Idan aka hango wata irin guguwa da Allah ya turo, sai ana rige-rige shigewa ƙasa a samu sauƙi. Dan ba wanda zai shiga ƙasa ya ji daɗi, sai dai ya samu sauƙi, dan ba ana Allah ya halice shi ba. Ko ba haka ba? Gidajen ƙasa saboda an hango iska. Wannan iska da Allah ya turo suke gani, Alƙur'ani ya yi magana a kai. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Ina.
بل هو ما استعجلتم.
Bal huwa masta'jaltum bih.
بل هو ما استعجلتم به.
Sai ya ce
ريح فيها عذاب أليم.
Mu je gaba ɗan gari.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم.
To waɗanda suka yi wannan halin ma Allah ya ce kazalika najzil.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Har yanzu akwai saura. Wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Duk magana ɗaya ce. Idh kanu. Irin wannan iska ya faru zamanin Annabi Hudu, a lokacin da suka ce ka zo mana da azabar da kake ta faɗa za a yi mana, kawo ta in ka kasance mai gaskiya. Eh, sai ya ce me? Sai ya ce a'a, ba aiki na ba ne wannan, ni wa'azin ne nawa da sanarwa da tsawatarwa. Innamal ilmu indallahi. Sanin lokacin da azabar za ta zo yana wurin Allah. Wa ubligukum ma ursiltu bi, ni ina isar muku da abin da aka aiko ni ne. Saƙon da Allah ya ce in gaya muku ku kiyaye shi, saƙon da nake baku. Walakin ni arekum qauman tajhalun, ina kallon ku ɗin nan mutane ne jahilai, ba ku san Allah ba ne. In ya kama mutum, kun jahilci Ubangiji, ba ku san waye Allah ba. Arakum qauman tajhalun. Ana nan ko ranar sai ta zo. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, Da suka ga rangarangan hadari ya tinkaro gidajensu, hadari baƙiƙirin, kalu sai suka ce haza aridun mumdiruna, wannan ai mun saba da shi, hadari ne da ke kawo mana ruwa. Annabi Hudu ya ce a'a, wannan ba shi ne ba, bal huwa masta'ajaltum bihi, abinda kuke gaggawa ne a kawo shine Allah ya kawo. Kun ga wannan tabbas iska ne, rihum fiha azabun alim, iska ne amma yana kunshe da azaba mai raɗaɗi. Wannan iska idan ya iso, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, babu abin da za ta bari sai ta darkake shi, domin umarni ne na Ubangiji. Za ta darkake komi da umarnin Ubangijinta, domin ita iska ɗin baiwa ce ta Allah. Aiko sai Allah ya darkake su, fa asbahu la yura illa masakinuhum, aka wayi gari ba sauran mai rai cikinsu, ba abin da kake gani sai kufai na gidajensu. Allah ta'ala ya ce to ba su ba, yau wanda ya irin halinsu ya bi irin hanyarsu, sai ya ce me? Ya ce kazalika kazalika najzil qawmal mujrimin. Kazalika yadda muka yi ma waɗancan, Allah ya ce haka muke wa mutanen banza, waɗanda suka zama mutanen wofi, suka yi ta abin da suka ga dama, suka zama mujrimai, Allah ya ce haka za mu yi musu. Waɗancan mutanen da kuke gani mun halaka su, Allah ya ce wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce irin daman da muka ba ku yau mun riga mun ba su irin wannan dama, mun ba su tamkini, ba abin da ba su da shi a bayan ƙasa na ci gaba. Makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ya ce waja'alna lahum sam'an, muka ba su ji, wa absaran, muka ba su gani, wa afidatan, muka ba su tunani. Allah ya ce duk wannan baiwa da muka yi musu, fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu amfani ba, dan ba su ji abin da zai kai su aljanna ba. Wala absaruhum, ganin su bai musu amfani ba, wala afidatuhum, zuciyarsu da tunaninsu bai musu amfanin komi ba. Saboda me? Idh kanu yajhaduna bi ayatillah, kasancewarsu suna ja'in ja da dokokin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abinda suke izgili da shi ya zo ya riske su ya same su. To mu ma in muka ci gaba da jayayya da maganar Allah haka zai same mu. Mu abin da yasa ba za a yi mana kifa ɗaya kwala ba, saboda addu'ar Annabi Muhammad, muna cin arzikin manzon Allah. Amma bai nuna Allah ba zai taba mu ba, zai taba can ya taba can ya taba can. Ran da aka taba inda kake to ba za ka ji da daɗi ba. Gara mu bari gaba ɗaya. Allah ya sa mu bari, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Babban malamin addinin musulunci yake cewa ko fa'alamu anna Allah azizun Hakim, ai Allah galibun la yu'jizuhu shay'un, ba abin da ke gagara Allah. Al-intiqam mimman zalla, Allah ya ramuwa gayya ga wanda ya goce ya bar gaskiya. Wala yafutuhu man dalla, duk wanda ya bace daga hanyar Allah to bai boyuwa ga Allah. Hakimun ne Allah, mai hikima ne, la yantaqimu illa bi haqqin, Allah baya ramuwa sai bisa gaskiya. Babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi yace faɗin Allah ta'ala fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu ay adiltum anil haqqi, idan kuka bar doren gaskiya ba'da ma qamat alaikumul hujaj, bayan hujjoji sun tsayo a kanku, fa'alamu, ku sani, ai fil intiqami la yafutuhu haribun, idan Allah ya tashi damƙa ba wanda ya isa ya gudu daga hannunsa. Allah yana so ya damƙi wani gari, ina ba wanda ya isa ya gudu. Wala ya galibuhu galibun, ba wani wanda zai rinjaye shi. Allah ta'ala ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama mutanen wani gari wanda suka yi zalunci, suka yi ta shirka, suka yi ta gulma, suka yi ta mugun hali. Idan Allah ya tashi kama su, to haka kamun Allah yake. Sai ce inna akhdhuhu alimun shadid. Kamun Allah mai tsananin raɗaɗi ne, kamun Allah mai tsanani ne. Don haka a kiyaye sabawa Allah don a zauna lafiya. Allah ta'ala yake cewa hakimun, shi mai hikima ne, fi ahkamihi, wajen hukunce hukuncensa, wa naqadihi wa ibramihi, wajen kullawa da warwarewa. Duk abin da Allah ya kulla ko ya warware to akwai hikima a ciki. Allah ta'ala ya ba mu ikon tsayawa inda ya tsaye da mu. Insha Allah za mu tsaya aya ta 210 cikin suratul Baqara. Idan Allah ya kai mu gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Kafin nan muna wa ƴan uwa fata alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.